Addu'a'u ba'da tashahhud sani, addu'a bayan tahiyya ta biyu ita ma mustahabbi ne. A kowace sallah mai raka'a uku kamar magariba da kuma sallah mai raka'a huɗu kamar azhar da la'asar da isha'i, suna da tahiyya guda biyu da ake musu. Tahiyya ta farko muka ce kauli mafi rinjaye wajen zantukan malamai shine an fi so ka iya tahiyya kawai ka miƙe. Da mace Imam Shafi ya ce kana da dama nan ma kai salatin annabi. To sannan akwai tahiyya ta biyu. Idan a sallar magariba ce za ka yi, in kai raka'a biyu kai tahiyyar fari, za ka yi raka'a ɗaya sai ka yi tahiyya ta ƙarshe. A sallar isha'i in kai raka'a biyu kai zaman tahiyya na fari, za ka sake yin biyu sai kai zaman tahiyya na ƙarshe. To a wannan tahiyya na ƙarshen mustahabbi ne, an so an kwaɗaitar. Idan ka yi kana da lada, idan baka yi ba ba ka da zunubi, sai dai wannan garaɓasa ka rasa ta. An so a wajen ka yi addu'a, ka yi addu'a. To amma sallar da take da tahiyya ɗaya kamar sallar asubahi, wannan tahiyya ɗayan da take da shi daidai take da tahiyya ta ƙarshe a sallah mai raka'a uku ko mai raka'a huɗu kenan. Kina a wannan tahiyar za ka yi, a wannan zaman na tahiyar za ka yi tahiya, za ka yi salatin annabi, za ka nemi tsayi daga abubuwa guda huɗu, kabari, dujal, an gane ai. Sannan za ka yi addu'a. Wannan tahiya ta ƙarshen daidai take da ce tahiya da ta farkon nan da ake yin ta a bayan zaman raka'a ta biyu, ita ke daidai tahiya ta ƙarshe a sallah mai raka'a uku, mai raka'a huɗu. Mun fahimta kuwa? Amma da yake cewa to da haka mustahabbi.